Masu fataucin jakunan kan shiga wannan kasuwa ta Mai Aduwa, musamman ma masu zuwa daga kudancin Najeriya, sukan sai jakunan su koma yankunan su, su yanka don cin naman, fatar kuma su sayarwa 'yan ƙasar China.
This skin market wey we dey do na very nice market.
Wannan kasuwancin da muke yi kasuwanci ne mai kyau. Muna zuwa daga jihar Delta muna saya, muna ɗauka zuwa can. Muna yankawa, muna ɗauka zuwa kasuwannin ƙauye don sayarwa. Ita kuma fatar da muke sayarwa 'yar ƙasan China, muna samun maƙudan kuɗaɗe. Yanzu dai darajar shi ya faɗi warwas saboda 'yan China sun daina zuwa da kansu suna saye. Yanzu suna haɗa kai da mutanenmu baƙaƙen fata. Su suke saya musu, suna kuma cutar mu. Saboda yanzu fata naira 35,000 ne suke sayanta, amma a baya ta kai naira 100,000. Saboda haka idan son samu ne, ya kamata mu ringa haɗuwa da su 'yan China ido-ido su dinga saya da kansu.
We like to see the China people. Make they come.
Yayin da wasu daga cikin jihohin kudancin Najeriya ke amfani da jakin wajen yankawa don ci a kuma sayar da fatar ga 'yan ƙasar China, amfanin jakin ya bambanta a ƙasar Hausa.
Mu a nan ƙasar Hausa inda muke rayuwa a Najeriya, muna amfani da jaki wajen gudanar da ayyuka na gona da kuma yin dako nau'i daban-daban. Wasu mutanen sukan riƙi jaki domin su riƙa yin dako, suna zuwa gonaki suna ɗauko amfanin gona suna kawo gidajen mutane. Wasu kuma suna amfani da shi domin kai taki gonakinsu.
Ana shiga da jakuna a wannan kasuwa ta Mai Aduwa daga ɓangarori daban-daban, har daga ƙasashen yankin Sahel, abin da ya sa farashin su ke hauhawa saboda bambancin kuɗaɗen ƙasashen.
Mu kayan da muna zuwa mu sai su a Nijar ne, amma yanzu abubuwan da muke na kasuwar, wato abun babu daɗi, sai diyar farashi da ya ɗaga. Ɗagawa in the sense that abin da ka ɗagawar saboda naira ba ta da daraja. Rashin darajar naira, da mukan sai naira jaka guda akan 450 da 20 da 30, har ta kai 500, ta kai 600 a wata 4 da ya wuce baya. Amma yanzu sai ka ba da naira 975 kafin a baka jaka guda. To kuma farashin da muke sayan dabbobin nan a can, maimakon ya ragu ma sai ya karu. So daga idan za ka so dabba ta jaka 100, to akalla yanzu kenan kuɗin da sai ya linka sau biyu kenan a nan kafin ka sayar ka samu wani abu.
Wannan sana'a ta jakuna da ɗaɗɗiya ce a ƙasar Hausa, abin da ya sa matasa da dama suka tsindama a cikinta, saboda yadda suka taso suka ga ana samun alfanu.
Tun muna zuwa muna ɗaure jaki a dadabaibayi, ana ba mu naira 20 nike wannan sana'i. Haka na gama firamare, na shiga sakandare, a haka nake samun wannan kuɗin da zan yi tara da zan yi wani abu dai na makaranta haka daga ba sai na takura a gida an bani ba, tunda Allah ya hore min da basira da tunanin shiga in fara kasuwancin wannan. A haka na tafi har ta ɗauki nauyi na, na je tertiary, na yi karatun NCE da ita wannan sana'i.
Kamar da yadda kuke gani yadda ake gudanar da kasuwancin jakuna a wannan kasuwa ta Mai Aduwa da ke jihar Katsina, iyaka da jamhuriyar Nijar, kusan rani da damuna ana wannan cinikayya, inda al'umma suke ci gaba da samun kuɗaɗen gudanar da hidindimun yau da kullum.